Shugaban matasan babbar kasuwar doya ta ƙasa da ƙasa da ke Mile 12 ya yaba da shugabancin babbar kasuwar Alhaji Ɗandamma Yabo, inda ya samar da zaman lafiya da ci gaban kasuwar. Shugaban matasan ya bayyana hakan ne a lokacin da muke tattaunawa da shi a ofishinsa. Ga dai yadda wannan tattaunawa tamu ta kasance.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah mun gode ma da Allah ya ara mana wannan rana, kuma muna zaune lafiya, mun yi sallar Juma'a lafiya. To, sunana dai Ibrahim Adamu, amma ni ne shugaban 12 'yan doya, Alhaji Ɗandamma Yabo.
To, wani ƙoƙari kuke yi domin samar da zaman lafiya a wannan kasuwa?
Gaskiya, mai girma Alhaji Muhammadu Ɗandamma Yabo, mun samu kasuwanninmu da kuma area gaba ɗaya da jihar Legas ma baki ɗaya, da dukkan wani ɗan Bahaushe da yake cikin jihar Legas, kudancin nan ma dan ce maka baki ɗaya, to uba ne shi Alhaji, uba ne, kowa nashi ne. A kuma bisa gwagwarmaya da muka yi na cikin kasuwan nan da kuma samun zaman lafiya da aka yi da dukkan wani wanda zai taso da wani abubuwa wanda yake mara gaskiya ko kuma wanda bai tafi irin wannan ba.
Akwai ɗimbin matasa a wannan kasuwa. A wani irin gudunmawa kuke samarwa musamman ga matasa?
Eh, alhamdulillahi, matasa gaskiya suna ba mu goyon baya 100% da cikin kasuwanninmu baki ɗaya. Saboda kasuwa ce ba ta mutum al'umma ɗaya ba, ta Afirka gaba ɗaya. Kowanne zai zo daban-daban daban, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Domin haka muke ja matasa kunne domin a zauna lafiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Legas a Najeriya, Kalas Hausa TV Online.